Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, a mai gidan damben Maraban Nyanya. Allah ya kamu shekara ta kawo mu, Allah ya kamu sati ya kawo mu. Ciyaman Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan kallo na za mu ce na Najeriya gaba ɗaya. Wancan sati mun sa muku ajo na Bahagon 'Yan Sanda, wanda mun sa 'yan dambe, za a yi dambe kamar guda 30, wanda kuma Allah ya kawo ni'ima irin tashi wanda muka samu ruwan sama. To amma mun ɗaga wannan ajo zuwa wannan sati. Saboda haka akwai wasanni kala-kala wanda muka shirya wanda za a gabatar da wannan wasa na ajon Bahagon 'Yan Sanda, inda a yanzu ma baƙi suna nan suna turarawa da kudu da arewa da gurmaɗa sun taho Maraba saboda wannan ajo na Bahagon 'Yan Sanda.
Kana nufin wancan satin Allah ya sako da ni'imansa ba a yi damba ba, ba a yi ajon Bahagon 'Yan Sanda ba, ka ɗaga ajon zuwa wannan satin ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Wasu baƙi ne aka gayyato a wannan ajon na Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda na san cewa Bahagon Shagon 'Yan Sanda shi mai jama'a ne?
Ai ajon Bahagon 'Yan Sanda ba wanda bai gayyata ba, da kudu da arewa da gurmaɗa ya gayyata. Kuma masha Allah kowa zai zo. Sannan kuma ajo da duk wata ƙungiya da za ta yi ma ɗan dambe ajo tana mishi ne don ya samu.
Gaskiya ne.
Wancan sati mun samu ruwa, ruwa bai ɗauke ba sai misalin 11.
Haka ne.
To muka ga lallai lokaci ya riga ya ƙure kuma babu jama'a sosai. Sai muka ɗaga ajon zuwa wannan sati. Ina kiran 'yan kallo kudu, arewa, gurmaɗa a yi tururuwa zuwa Maraba zuwa kallon wannan wasa. In ma sha Allahu za a yi wasa mai kyau kuma za a ka'itar da mutane kuma za a musu wasan da suke so.
Haka. Ciyaman Ɓamɓarewa, dama so nake idan Allah ya haɗa mu irin war haka. Akwai wani jawabi da mutane masoya kallon dambe ke ta magana. Wai suna maganar Ramadan. Ka ce ka musu alƙawarin cewa Ramadan idan ya je gida zai dawo. To ya maganan da Ramadan ɗin ne?
Ai dama mu duk wani ɗan maganar Ramadan, ai duk ɗan damben da yake lokaci idan ya zo Maraba sai ya dawo, saboda ya san gari ne wanda an san darajar dambe kuma gari ne wanda yake da masoya. Saboda haka ya je gida ne kuma in Allah ya so ya yarda zai zo ajin Bahagon 'Yan Sanda. Kuma ai Ramadan Maraba gidan shi ne. Tunda Autan Ɗan Bunza shi ne ya rene shi, kuma Autan Ɗan Bunza ɗan gidan nan ne.
Haka ne.
Saboda haka Ramadan ba mu da haufi na zuwan shi in ma sha Allahu yana cikin wannan gida. Sannan akwai yara da suke tasowa yanzu kamar Shagon Lawalin Gusau a gefen arewa, akwai ɗan daban Tula. Muna da yara masu zafi a gefen kudu, kuma akwai Bakwai Bakwai. Ga kuma wa Shagon Fatalwa.
Sai Shagon Shagon Fatalwa.
Shagon Fatalwa. Muna da matasa wanda kawai damban su ma ya kai ma a ce an biya ka ₦1,000 ka. Damban wa'annan matasan ya biya. Balantana a zo a ce wurin manya su Dogon Sisko, su Ilele, su waye waye waye, ga kuma su Shegun na Jafaru Kura, ga 'yan dambe dai, ga Bagon Audu Argungu, ga Sha'aike, Ga su Shamsun Auta.
Su Bagon Audu Argungu. Sha'aike, Shamsun Auta.
Kai 'yan dambe dai Maraba kai ka sani. Sannan kuma a gefe a koma gefen gurmaɗa. Wannan satin su Bagon Garkuwa, shi Manu Garkuwan Cindo da kuma shi Garkuwan Cindon kanshi suna nan, in Allah ya so yadda za su shigo wannan gida da su za a yi wannan dambe. Kuma Bahagon 'Yan Sanda aboki ne na shi Garkuwan Cindo.
A Ciyaman Ɓamɓarewa, da kamar maganar Garkuwar Cindon nan sai na tuna, ina kasan idan muka tura dambe mutane na yawan ba da comment. Ana yawan tambaya wai Ciyaman Ɓamɓarewa, akasarin ƙungiyoyin damben Najeriya kamar sun bar Garkuwar Cindo, ba su san da shi ba yanzu. Amma kwai ko da wani lokaci idan aka tashi zaka ce Garkuwar Cindo, ko yana wani gari zaka kira Garkuwar Cindon nan ka ba haɗa shi ka sa mai damben kuɗi. Wai menene sirrin abin ne?
To akwai abin da yake faruwa a harkan dambe. Garkuwan Cindo ɗan dambe ne, kuma duk wani wanda ke kallon dambe a Najeriya ya ce Garkuwan Cindo ya mutu, karya ne. Shi dai kowane mutum da irin rayuwar shi. Garkuwa da ya ɗauki damben nan da muhimmanci a Najeriya gaba ɗaya babu ɗan damben da zai zamanto jarumi wanda zai samu benefitin na wannan harkan kamar Garkuwan Cindo, saboda jama'a suna son shi kuma damben tana son shi. So maganan wai a ce Garkuwa ya mutu, Garkuwa bai mutu ba, saboda ai mai ya zo na kira shi yayi dambe, kuma ko da ya dambe da shi da Ramadan kare biri jini.
Kuma Ramadan ɗin ya fi shi lokaci a yanzu.
Kuma a Ramadan ana ganin Ramadan matashi ne, ya fi shi sabon jini kuma ya fi shi lokaci, amma suka yi kare biri jini. To.
To saboda haka duk ɗan damben da zai yi wannan kare biri jini ya wuci wasa. Kaga dai gashi dai karmin jiki yake da shi. A garkocin da shi ya yi dambe da Ebola ya buge Ebola. Garkocin da shi ya yi dambe da Ali Kanin Bello ya buge Ali Kanin Bello. Idan aka ce yau za a fara ƙirga maka 'yan damben da garkocin da ya da su ya buge su, kuma har yanzu in ya yi dambe yana da hannun kisa, to don me za a ce ya mutu?
Gaskiya ne.
Mutane da yawa suna kashe ma wa'yansu 'yan dambe jiki su hana su dambe. Kuma in mutumin mu duk ɗan dambe, in dai kana dambe shine lokacinka. Baka dambe to me amfanin lokacinka?
Gaskiya ne, babu.
Saboda haka garkuwa yana dambe kuma yana lokaci, kuma duk lokacin da na kira shi zai zo. Saboda haka ni ban da matsala da shi, ban da matsala da mutum. Don me zan mai sharri? Don me kuma zan mai in ce mai wai ai damben shi ya kare ko kuma menene? Duk wata ƙungiyar dambe da kaje tana zagin dan dambe ta cewa wai lokacin shi ya ƙare, ƙarya ne, son shi take.
Haka so take ya zo gidanta.
So take zo gidanta. Kuma abin da yake damun mu ƙungiyoyin dambe, idan dan dambe bai gidanka to shi ba dan dambe ba ne.
Haka ne.
Ya kamata dan dambe na kowa ne. Yau in dan dambe yana gidan wannan, yana wata rana yana gidanka, to kar ka ɗauka wani abu. Duk cikin mu da muke harkar nan babu wanda zai ɗauki ɗan shi ya sa shi a wannan harkar. Muna yi ne saboda hanyar cin abincin mu ne, to mu zanna da su lafiya. Kuma duk wanda ya mana mutunci mu gwada mai mutunci, wanda ya maka laifi ka gwada mai laifin da ya maka. Ai akwai 'yan dambe da yawa wanda muna ba su kuɗaɗen masu gudu.
Haka ne.
Amma ba mu damu da mu musu magana ba. Kuma kowa gwanin da ya zamanto gwani a Kano, ba kowa ba ne zai yi gwani a Kano ya zamanto ko ina yana gwani. 'Yan damben da ba zan manta ba wanda suka zamanto gwanaye a ko ina su ne daga Horo, su Taye, su Autan Mamman, zuwa shi wannan yaro Ramadan. Saboda Ramadan duk inda ya je zai zama dan tashi. Saboda ni tun da nake kallon dambe a Najeriya ma ni ban ga dan dambe irin Ramadan ba tun da Horo ya bar dambe.
Gaskiya.
Don ko Autan Mamman da ya tashin shi, Autan Mamman yana iya kai kwana 2 3 bai tube ba. Amma tun da Ramadan ya zo Maraba babu ranar da bai tubewa. Kowane rana kuma zuwan da ya kowane rana sai ya yi dambe. Rana ɗaya ne har ya bar Maraba kusan watan shi ɗaya, rana ɗaya ne bai yi dambe ba. Kuma sannan duk inda yake to haka ake son ɗan tashi.
Haka ne.
Ba wai ka ce ka yi kwana 2 3 baka tube ba, a ka ce hannunka yayi ya samu matsala. Duk ɗan damben da zaka je ya ce maka nan ɗin shi da matsala, wallahi duk ƙarya ce.
Haka ne.
Tsoro ne da kuma rotsewa.
To a Ciyaman Ɓamɓarewa, sauran tambaya ta uku wanda daga wannan tambaya kuma a za mu barka ka huta. Akwai wani yaro a ɗan dambe, Dogon Aleka. Da yana kudu, yanzu kuma ya dawo arewa, ya dawo Dogon Shamsu Kane Yemi. A mutane dai suna ta cece kuce, wannan ya ce nashi, wannan ya ce nashi.
To wallahi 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 duk duniyan da 'yan dambe ba mayaudari irin wannan yaron. Saboda yaron nan mayaudari ne. Kuma ai Shago Aleka ya yi dambe.
Gaskiya ne.
Mutane abin da ba su ɗauka ba shine duk ɗan damben da ke kudu in babu ɗan damben arewa ba zai yi dambe ba.
Haka.
Sannan supporter nan kowa abin da ya iya yi shi zai maka. Bai yiwuwa don kana arewa ai ya tabbata cewa lallai akwai matsala kuma damben shi ya zo karewa. Idan ba ma arewan ya koma ba wallahi ba abin da zai zamanto.
Haka ne.
Saboda menene? Ai arewa kudu ba yau suke da gwanayen dambe ba, arewa ba yau suke da gwanayen dambe ba. Kuma ko ya da arewa ba abin da zai zama, saboda akwai wanda suka fi shi A arewan akwai wanda suka fi shi hazaka, kuma lokacin shi ya riga ya tafi.
a arewa.
Ni ina daga cikin ƙungiyoyin da suka taba bashi kuɗi, yana Katsina na same shi ya karya hannu ma, na same shi abin tausayi, ya nuna mai in bashi kuɗi, na bashi kuɗi ya ƙi zuwa. Saboda haka ni a abin da na ɗauke shi mayaudari ne, kuma ko ya koma arewa ko ya koma ina ne, iya wanda za su mai aure alheri dai su mai alheri. Amma shi ɗa mai farin jini tun farko yana da farin jini. Kuma sannan da kudu da arewa in Allah ya abin da zaka samu zaka samu, ko a ina ne kake dambe, ko a jeji kake dambe. Misali kai ni ba Fulatani ne, ko a rugan Fulani kake dambe, nan ne za a ce babu jama'a dai jeji ne. Wallahi in kana da rabo iya abin da Allah ya rubuta zaka samu shi zaka samu. Saboda haka maganan ma wai ya fito ko yana ba sapotan kudu haƙuri ko ya ba arewa haƙuri, maganan banza ne. Saboda haka wanda zai so shi dai ya so shi, kuma dan dambe an baka dambe ba wani wanda zai so ka. Amma wannan yaron ni dai a sha a rayuwa na dai ni dai a sari na na san mayaudari ne. Ai akwai mayaudara.
Da kai maganar wannan yaron ma na tunanin cewa yaron nan ma Dogon Aleka ai kai ka fara fitowa da shi, tunda ba wanda ya san shi.
Duk Najeriya.
Amma dalilin da ka ɗauke shi ka kai shi birnin Kebbi, a dalilin da ya sa yaron har ya fara fitowa kenan a gane shi.
Duk Najeriya babu wanda ya ɗauki wannan yaron kaman tamkar ɗana. Na ɗauke shi na tafi da shi jihar Kebbi, wanda muka yi damban da Faruku ya sa damban Nutrabol. Muna zuwa duka ɗaya yayi ya buge mutum. Shi ai yaron yana da hannun dambe, amma akwai munafurci a rayuwar shi. Kuma duk ɗan damben da zai sa munafurci wallahi ba zai kai labari ba.
Kar ka yaudari ɗan kallo, kar ka yaudari masoyanka, kar kuma ka yaudari ƙungiya. Idan ƙungiya za ta je ta nemo kuɗinta, akasarin ƙungiyoyin nan na dambe fa da suke ba wai suna idan su samu kuɗi ba ne. Duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya bai yin dambe don ya samu kuɗi. Yana yi ne saboda yana son sana'a. Kuma wallahi kamar ni ma yanzu damben da nake yi a Maraba ina yi ne saboda ina tausaya ma 'yan dambe, saboda na san akwai kungiyoyi da yawa in banda ni na koya musu ma yin ajo. Ni na koya musu ƙungiya ta yi ajo ma ɗan dambe ta tara kuɗi ta bashi. Akwai ƙungiyoyin da za su riƙe ɗan dambe ya kai shekara guda a mai ajo, kaji ana bashi naira 200,000 har ana mai tunkaho sun ma ba da kuɗi. Karya ce. Wallahi da ɗan dambe ya kai shekara ɗaya ka mai ajo ka bashi 500,000, gara in yayi wata 2 wata 3 ka mai ajo ka bashi 200,000. Dan dambe na mutum ɗaya ne da zaka je ka aje mutum tunda ba ɗanka ba ne, ka ce lallai sai ya ci gaba da zama a gidanka. Ka bari ya je Kano, ya je Diye-Diye, ya je Kaduna, ya je Katsina, ya je ya zagayo, ya dawo, ko ina ya taɓa ya ji. In kyautata wanda kake mai ya hina ka, dole ya dawo inda kake.
Haka ne.
Saboda haka ai ana gwadawa ne kaman wannan bawan Allah yanzu Tambuwal. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, da Tambuwal yana Abuja ne sai na bashi gidan dambe na. Saboda duk Najeriya babu mutumin da yake ƙoƙari ma 'yan dambe wanda level 14 yake fa a aikin gwamnati. Idan ina aiki a aikin gwamnati ina level 14, duk wata zan karɓi kuɗi, misali zan karɓi 500,000. Me zai kai ni harkan dambe? Amma haka Allah ya ɗora mai da abin da salarin shi da abin da zai samu, haka zai ɗauka yana biya ma 'yan dambe. Duk ranar Allah Tambuwal yana biya ma 'yan dambe kusan naira 120,000 kuɗin lojin, banda kuɗin abinci, banda kuɗin makaɗa. In banda don a taimaka ma 'yan wasa, don me zai yi wannan? Don kuma mu haɓaka abin. Kuma sannan ba kowa yake taimaka mai ba, amma kaga ya tafi, an tafi festival, ya je ya ciyo ma jihar Katsina gwalagwalai, kusan gwal uku ya ciyo musu saboda jarumtaka irin nashi.
Daga baya kuma ga abin da suka saka mai.
Daga baya kuma yanzu ga damban na yana tangal-tangal. To an ce cewa ba zai ba. To amma abin da nake so mutane su gane, ni abin da nake so zan ba shawara ma Tambuwal, ya yi haƙuri, komai yana da lokaci. Shi Aminu ɗan Auta ma zan ce amini na ne, tunda shi Sunusi ɗan Auta ni ya yi dambe gidana, kuma duk muna mutunci da su da sanin gidan ɗan kanta. Komai yana da lokaci, kuma duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, ya yi haƙuri, komai lokaci ne. Amma wallahi wallahi da Tambuwal yana Abuja ne yau, a ce Tambuwal zai dawo Abuja, zan bashi gidan dambe na, zan bashi, saboda in dai tunda yana ra'ayin abin, saboda duk Najeriya babu ƙungiyar da yake taimaka ma 'yan dambe ya ba su kuɗi, ya ba su kuɗi da kuɗin aljihun shi, ba ma abin da aka samu a gida ba kamar Tambuwal. Na san wa'yan suna kwatantawa, amma babu kamar Tambuwal duk Najeriya babu shi. Saboda mutum ne wanda Allah ya ɗora mai san abin. Don in ka ce za ka riƙe dambe baka son damban a ranka, wallahi ba za ka yi wannan ba, ba za ka yi wannan alherin ba. Haka kuma supportan dambe mai kishin dambe za ka ga yana taimaka ma 'yan dambe ba don komai ba. Mu ma mu kungiyoyi kuma muna gadara da supporter masu alheri, ba wai masu hana dambe ba. Saboda ni duk duniya ba supportan da bani so mai hana dambe, ko kuma kana ba dan dambe dan kuɗin ka da bai ta karya karya ba zai dambe ka ce mai bari, ni ban so. Yau muna fariya da manya-manyan supporter wanda suke alheri kamar su Wasai Soja, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Umaru Daura, Alhaji Ya'u Mai Wake, Alhaji Haruna ɗan ƙasa Alhaji da su Bello Zamfara, Alhaji Salisu Dogo.
Alhaji Ya'u Mai Wake, Haruna ɗan ƙasa mai gwari, Alhaji Salisu Dogo,
Wayannan mutanen duka idan suka ba kudu za su ba arewa. Kuma akwai mutane da yawa wanda ma ban ke kira sunansu ba, kamar su Buhari. Ina jin daɗin irin wannan alherin, kai kyauta ma kudu, kai ma arewa, saboda yaran nan mu taimaka musu kuma mu tallafa musu saboda mu ga sun taso. Kuma inda abin da yake mun daɗi yanzu da 'yan dambe yanzu, wallahi zamanin da duk 'yan dambe sun yi tashe, za ga ana cika ledodi da sauransu. Kuma muna kira ga gwamnati, wancan gwamnati ta wuce, don Allah a farfado da wayannan ƙananan kuɗi naira 5 5 da 10 10 da 20 20, ya zamanto sun shiga jama'a. Saboda idan ka zo kai alheri ma ɗan dambe da shi ya ga ɗaya ɗan cika ledodin nan, zai ji ƙarfin jikin shi. Yanzu wani bai da ƙarfin da yana da, misali mutum na da naira 2,000 ko 3,000, maimakon ya ɗan samu canjin na ya liƙa, babu su. To saboda muna kira ga gwamnatin shi shugaban ƙasa Tinubu da kuma mai girma gwamnan jihar Nasarawa AA Sule, a ɗan farfado da wannan canjin.
Na naira 5 5 da 10 10 da 20 20 da 50 50, su zamanto suna circulation cikin mutane, saboda 'yan wasa irin na dambe suna ganin irin wannan kuɗin, wani zai manna ma dan dambe rafa ɗaya, rafa biyu, za ga suna jin ƙarfi a jikinsu. Saboda haka muna kira, muna kuma fata Allah ya ba kasan mu zaman lafiya, Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da duniya gaba ɗaya, kuma Allah ya ƙara mana ƙarfi, kuma duk ƙungiyoyin da suke taimaka ma 'yan dambe Allah ya taimake su.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan harka, Allah kuma ya raba mu da ita lafiya.
Amin, amin.
Mun gode.
To mun gode, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa.
Masha Allah.